Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, musamman al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya da dukkanin ɗaukakin al'umma musulmi, ina yi mana gaisuwa da jajen wannan ibtila'i da ya faru a unguwar Ɗorayi Ciranci na kashe waɗannan bayin Allah waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ina addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya ba wa 'yan uwansu da danginsu da iyalinsu haƙurin jure wannan rashi, kuma Allah ya ba da iko wajen hukunta waɗannan mutane da aka kama waɗanda ake zargi da aikata wannan aiki na zalunci, aiki na rashin imani, aiki na rashin tausayi. Kuma ina jinjina wa hukumar tsaro ta 'yan sanda ta Kano da ma Najeriya baki ɗaya bisa hoɓɓasan da suka yi na binciko waɗannan mutane da ake zargi. Kuma ina kyautata zato da fatan cewa ɓangaren shari'a da kuma gwamnati su ma za su yi abin da ya dace a sanda ya dace a kan waɗannan mutane da ake zargi. A ɓangare ɗaya kuma ina so na yi amfani da wannan dama na bawa al'umma shawara, musamman magidanta masu iyali. Mu sani kuma mu fahimta cewa haƙƙin kula da iyalinmu da ba su tsaro da ba su kariya yana daga cikin haƙƙoƙin da Allah ya ɗora mana na rayuwa ko kuma na kula da iyali, bayan haƙƙin ilmantarwa, ciyarwa, tarbiyyantarwa, ba su muhalli mai kyau da sauransu. To amma ina mamaki a lokuta da yawa wannan haƙƙi na tsare iyalinmu ba ma ɗaukansa da muhimmancin da ya dace a lokuta da yawa. Misali, a 'yan shekarun baya an dinga samun, ko kuma a shekarun baya da suka ɗan wuce, shekaru sama da 10 ko sha wani abu ma, an dinga samun irin waɗannan cases. Of course wa'ancan ba na kisa ba ne. An dinga samun wasu matasa masu fakewa da tallace-tallace ko sana'o'i suna bin sababbin unguwanni, suna shiga gidan yara amare su ne musu fashi, wani lokacin ma har su musu fyaɗe. Sannan an dinga samun wasu cases na sai a ce a'a, wasu dangi ko wasu daga cikin 'yan uwa wanda suke marasa imani sai su faki ido su je gidajen 'yan uwansu waɗanda suka fahimci mahaifi da mahaifiya ba sa nan sai yara, su je su cutar da 'ya'ya mata ko kuma wani lokacin ma har da yara ƙanana ko mata ko maza da sauransu. Irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa. Wani lokacin waɗannan abubuwa ba su fiya bayyana a kafafen yaɗa labarai ba saboda ana so a watakila dangi da 'yan uwa suna so su ba wa waɗanda abin ya faru a kansu kariya, ma'ana victims. So amma ina mamaki me yasa haka za ta ci gaba da faruwa a irin wannan yanki namu na arewa kuma ba za mu ɗauki mataki ba. Na'am, hukumomin tsaro da jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu, amma mu gane cewa da akwai abin da kuma haƙƙi ne namu kuma mu ya kamata mu. Ba za mu iya ɗauka cewa ma'aikatan tsaro za su ta bin kowane ɗan adam ya tashi daga unguwarsu ya tafi wata unguwa da niyyar zai ziyarci 'yan uwansa ko danginsa, mu ɗauka ma'aikatan tsaro za su yi ta bin su ƙafa da ƙafa har su ga me zai faru ba. A'a, ba za su iya wannan ba, mu ma mun sani. Amma abin da zai yiwu shine mu ne za mu iya kare 'yan uwanmu da danginmu da iyalinmu daga a faruwa daga waɗannan abubuwa. Mu zama muna da tsari, mu zama muna da ka'ida ta rayuwa. Bari in ba da misali. Mu a ƙasar Hausa, wannan yankin na arewacin Najeriya, ai mun afuwa, ina nufin yanki na arewacin Najeriya gaba ɗaya. Abin da muka sani shine, abin da muka saba gani shine mutum ya taso ya taho gidanka, baka san zai zo ba, matarka bata san zai zo ba, daga wata unguwa duniya, wani lokaci ma ko daga wani gari mai nisa, saboda tsabar rashin tsari da tsabar rashin sanin menene rayuwa. A wannan zamani na kiran waya, a wannan zamani na kafafen da za a iya magana da mutane ta hanyar message, ta hanyar kiran waya, ta hanyar WhatsApp, ta hanyar kaza da kaza da kaza da sauransu. Mutum yana iya ɗaukan ƙafa daga wani gari har zuwa wani gari, wai ya niyyar wai zai maka wai ziyarar bazata. Ya kamata wannan maguzancin, ya kamata wannan tunanin mai kama da tunanin dabbobi a manta da shi. Look, kana da iyalinka a gidanka, ya kamata ka sa dokar kar wani ya ziyarci gidanka sai ya sanar da kai ko ya sanar da iyalinka. Ba wani dalili da abu ne mai wahala. Mun sani abu ne mai wahala.
Amma mu fahimci cewa abu ne wanda zai yiwu. Za ka yi ta faɗa da 'yan uwanka, za ka yi ta faɗa da abokanka, za ka yi ta faɗa da danginka da dangin matarka, musamman idan ka haɗu da mutanen da suke shaidanu ko mutane masu fitina ko mutanen da ba su fahimci inda rayuwa ta sa gaba ba. Amma ka sani, kar ka damu da cewa mutane su ka zo da wani tsatsauran ra'ayi ko ka zo da wani abu. Ka sa ƙa'ida, gidanka kullum ya zama yana kulle. Koyaushe gidanka ya zama yana kulle. Idan yaranka za su fita, ka tabbatar ka san inda za su je. In sun fita kuma, in makaranta ce, in aike ne, in sun fita a mai da ƙofa a kulle, in sun dawo a buɗe musu. A ƙasashe da yawa haka ake rayuwa. Hatta a Najeriya da akwai ɓangarori na Najeriya da haka ake rayuwa. Babu yadda za a yi ka ce kai shikenan kana zaune kara zube, wannan ya ɗebo abokansa, wancan ya ɗebo, wancan ta ɗebo ƙawayenta, kawai an taho gidanka a koyaushe, kana nan baka nan, matarka tana nan bata nan, sai 'ya'yanka watakila, ko kuma a'a, kai baka nan sai matarka, a zo a cutar da kai. Bai kamata a ce haka ake rayuwa ba. Ya kamata a ce muna rayuwa ta tsari, muna rayuwa ta ka'ida. Sau da yawa abubuwan da yake faruwa na sace-sacen yaran nan da ake a kwararo, ina mamaki, yaro ɗan shekara 5 ko ɗan shekara 3 ko ɗan shekara 4, me ya fita yi har aka ɗauke shi iyayensa ba sani ba? Ba daga makaranta yake kuma ba makaranta za shi ba, ina ya je? Duk wasan da zai yi wasa a cikin gida, especially mu da muke da ɗabi'a ta haifar yara da yawa. Na'am, yana da abokan wasa kenan a gida. Tunda da wahala ka ga yaro shi kaɗai a gidansu in dai ba ɗan fari ba ne, ko ɗan fari ne ka sai masa kayan wasa ya wasansa a gida. Me zai je a waje in ba wasan kwata ba, musamman a irin lungunan mu na jihar Kano? Me zai je a waje idan ba wasan kwata ba, wasan ganin ana shan taba ba, wasan ganin ana ashariya, ana iskanci a cikin lokuna ba? So saboda haka dole mu sawa kanmu wato da baibayi, mu sa kanmu wato tarnaƙi na tsari da ka'ida. Bayan da za a yi rayu kara zube. Yanzu kaddara a ce duk mutumin da zai zo gidanka zai sanar da kai ko sanar da matarka. Ko yana so ya maka wani ziyarar bazata ne, oke, kira ka, wani gana anguwarku, kuna gida in zo? A'a, ba ma gida, a'a, ni ba na nan, amma matar gidan tana nan ko mai ɗakin tana nan, ka je ku gaisa. Aƙalla ka san waye ya zo gidanka daidai lokaci kaza, in ya tafi kuma ka san ya tafi. Amma za ka zo ka gani a gidajenmu wani da sunan kanin matarka, wan matarka, a ɗan kaninka, ɗan wan babanka, ya ɗebo mutanen da baka san su ba, mutum huɗu, mutum biyar, a zo gidanka su shiga ban ɗaki, su wuni a falo, su shiga ko ina, sun san sirrin gidanka. Baka ba iyalinka kariya ba. Mun sani muna cikin wata al'umma mara tsari, mara kan gado da muke rayuwa, wani lokacin ka ga tamkar rayuwa irin ta dabbobi. To amma dole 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 mu fahimci gaskiya kuma mu gaya kanmu gaskiya. Babu yadda za a ka zama kana da sakacin da wai kowa zai zo gidanka sanda yake so. A'a, mutane za su zo gidanka amma sanda kai kake so, ba kuma sanda su suke so ba. Kuma sanda kai ne ka ba su dama su zo, ba sanda su ne suka zaɓi su zo ba. Zan zo gidanka, oke, to shikenan, Allah ya kaka lafiya, na san wani zai zo, ya zo, a buɗe masa ƙofa ya shigo, a yi zumunci, ya tashi ya tafi. Amma ba shikenan mu bar gidajen mu buɗe. A ƙasar Hausa, wai a wannan ɓangare namu, musamman ka jihohinmu na abin da ake kira arewa, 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 idan yanzu ka sa wata doka cewa duk wanda zai zo gidanka sai ya sanar da kai, ko kuma gidanka kullum a kulle, to wai kai ne ka zo da sabon abu, kai ne ka saba. Saboda mu daidai a cikin wani al'umma tamu shine ka rayu yadda dabbobi suke rayuwa. Of course, rago ko tunkiya shine zai shigo gidanka ba notice, ko da rana ko da magariba ko da safe, kawai sai dai ka ji ya shigo maka gida. Mutum ya taso daga cikin gari ya tafi wata sabon unguwa, ko daga wata sabon unguwa ya tafi cikin gari, ko ma daga wani gari zuwa wani gari, ko daga wata jiha zuwa wata jiha, wai zo maka gidanka baka sani ba. Alhaji, mu ba maguza ba ne fa. Alhaji, mu ba dabbobi ba ne fa. Alhaji, mu mutane ne, muna da awar addini, muna da awar kyawawan al'adu, amma dole ne sai mun yaƙi irin wannan barakitumar, dole ne sai mun yaƙi irin wannan shashancin. Ka san waye zai zo gidanka a koyaushe, a baka mutum ya baka notice, zan zo lokaci kaza. Kai da wa zaka zo? Ni kaɗai zan zo. Kai da wa zaka zo? Ni da abokina. A'a, kai da muharramin matata ne, amma abokinka ba muharramin ta ba ne, to ka zo kai kaɗai. Ko kuma a'a, ban yadda ka zo min da kowa gida ba, ko ma waye shi din ya zo shi kaɗai. Ko kuma da wane da wane da kace zaka zo, ni ban san su ba, kai na sani, ka zo min gida kai kaɗai. Dole mu kafa kanmu tsari, dole mu sa kanmu doka, dole mu sa kanmu ka'ida, mu kare iyalinmu, mu kare kawukanmu.
Allah Ta'ala ya kiyaye mu, Allah Ta'ala ya tsare mu, Allah Ta'ala ya kare mu, Allah Ta'ala ya ji kan wannan mamata, Allah ya ba wannan miji da sauran 'yan uwansu da iyalinsu haƙuri, kuma Allah ya ba wa gwamnati da jami'an tsaro da ɓangaren shari'a ikon tabbatar da adalci. Wassalamu alaikum rahmatullah.